Ashu, ya dai?
Mai gida. Maza ku ba da hanya ga mai haihuwa!
Ku ba da hanya!
Barka da yallaɓai, an kawo matar Bije aihuwa.
Da kyau.
Kalau take, ba wani damuwa. Nan da rabin sa'a za ta iya aihuwa da kanta. Ga rahotonta.
Da kyau. Dr. Arjun, ka gaya musu cewa aiki za a yi mata.
Likita, me yasa za a mata aiki? Lafiya lau take fa.
Kai ta ya za ka gane ne? Eh? Yesu Almasihu, Uwa Teresa, Nightingale. Kiwon lafiya ba sadaka ba ne. Abu ne da zai zama kasuwanci mafi girma a duniyan nan. Me wani haihuwa da kanta? Kenan ta haihu yau, gobe a sallame ta? Kenan sai dai ta juna biyu ana haihuwa a banza. Mu kuma kawai aikin mu sai dai mu karɓa haihuwa, a wanke musu jariri su yi tafiyar su. Idan aka yi mata aiki, sai ta yi akalla kwana 10 a nan. Ga kuɗin aiki, ga kuɗin gado. Nan da shekara 30 ka san koyi da duniya za ta dawo? Duniya za ta ɗauki likita rufi 5 a matsayin mayunwaci mara ƙwarewa. Mu ce kuɗin aiki rufi 5,000. Za su ce da gaji waɗannan ƙwararru ne. Haka za ka ga sun yi layi suna biya. Asibitoci daban-daban za su fito na sassa daban-daban. Kuma kowanne haka zai cika da mutane. Jarinmu shine majinyata, kuma su ne ribar kasuwancinmu. Zai karu, ya yi ta karuwa. Za a koya wa kowa cewa ingantacciyar rayuwa kenan. Sai daga baya zai gane cewa wannan rayuwar ita ce ta tabar da shi.
Yallaɓai, akan sauran mutane hakan yayi. Amma me yasa Bije Maran? Anya ba kasada?
Hamago, mai gida shi ya fi dacewa ma haihuwa. In aka fara ta kan mai gida, to kowa zai bi layi. Sabon al'amari ne wanda suka saba da shi shikenan ya zama jiki. Zan ji da mai gida, kai ka je ka ji da a'a, ni zan ji da ita. Bari ka canza rahoton, ka rubuta cibiya ta ɗaure wuyan yaro. Yauwa, gashi kuma ba ma da likita mai allurar bacci. Yauwa. Kai me zai hana ka yi?
A likita, ban iya ba.
To ka koya kanta mana. Arjun, na lura ka girgiza da kaji na ce aiki. Ka riƙe magana ta, nan da shekara 30 batun haihuwa da kai shi zai jijjiga mutane. Maza ji a fara shirin aiki, je ka.
A'a, haihuwa ta ta farko ita ma haka ta zo min. Ba bakon abu bane.
Na fahimta matar mai gida, wannan aihuwar taki ta ɗan zo da wani tarnaki ne.
Umbilical cord collapse. Oh, ya guri, ina nufin cibiya ce ta nannaɗe wuyan yaron da za a haifa. Saboda haka idan lokacin haihuwa ya, idan uwa ta turo yaron, ita cibiyar za ta iya shaƙe yaron. Mai gida, ka gane, a halin yanzu ba ma da wani zabi, sai dai aiki.
Likita, kawai gaya min me zan yi.
Ga wannan, hannu kawai za ka sa.
Don Allah mu ɗan jira na wani lokaci.
Dr. Arjun, ko me ma za a gudanar ya kamata ka fara yi wa majinyaci bayani don hankalin mutum ya kwanta. Mutum na da yancin ya sani. Kin ga wannan? To jaririnki a haka yake. Kalli nan ki ga, a zagaye da wuyan jaririn cibiya ce, saboda haka ba zai yi ki aihu da kanki ba.
Amma ka gaya wa mijina.
Na yi wa mai gida bayanin komi, ya amince da komi kuma har ya sa hannu, kin gani? Saboda haka ki yanke. Dr. Arjun, ai mata allura.
Yaya, an shiga da anti ciki ne? Dama cincin na kawo da kayan da za a canza wa yaro. Zan je gaya wa tsohuwar aku sai zo da abincin dare. To sai na dawo.
Baba, yaushe mama za ta fito?
Nan ba da daɗewa ba.
To shi kuma ƙani na fa?
Shi ma haka ba da daɗewa ba. Kafin nan kai shiru kaji, kamar yaran kirki kaji?
To ka ban labari.
To wani labari kenan zan iya baka?
Labarin giwa.
Giwa? To in baka labari na?
Eh.
To. Wato ita Ashu? Kamar waliya haka take. Ka gane hoton Lakshmi da ke jikin kalanda a gida? Amma dai ka gane Lakshmi din ba?
Eh.
To haka mamaka take. Fatar ta yadda ka san fitila haka yake sheki. Ka san irin yaran na waɗanda ba sa da gida masu laɓewa a cikin ajujuwan ana ruwan sama? To ni ma irinsu ne.
A wata rana an yi ruwa sosai. Na shiga wata makaranta domin na samu mafaka. To a wannan ranar ne na ganta. Ba taɓa yin ruwan sama mai iska a Madurai ba, sai gashi an yi a wannan ranar. Idanunta cike da raha da murmushi, suna wasa da ƙawayenta a cikin ruwa. A wannan ranar na yanke, idan dai har zan yi aure a rayuwata, to ba zan auri kowa ba sai ita. Ban sare ba, haka ne ta binta duk inda ta shiga yadda ka san inuwa. To fa ana cikin haka ne na bujuro mata da salon shishigewa iri-iri. Da haka da haka har na sami yadda ta amince min. Amma babanta Singh bai bani fuska ba. Wancan Singh ɗin mana kakanka ba mage.
Sha-sha-sha ne?
Ɗauki mamar kai zuwa can Punjab.
Oyo.
Amma babanka har can Punjab ɗin ya bi ta ya auro ta. A hankali a hankali iyayen nata suka haƙura aka sasanta, har shine aka haife ka kai Maran. Ka san yadda aka haife ka kuwa? A can Punjab ne, a wani ƙauye da babu asibiti ma ballanta na kayan aiki. A waje da tsakar rana, sari aka wawware aka kange mamanka yayin da matan ƙauye suka karɓi aihuwarka. Yau kuma kalli ƙaninka. Za a haife shi a babban asibitin babanka. Ƙwararrun likitoci ne suke aiki wajen karɓar aihuwarsa. A salo irin na sarauta kamar yarima.
Likita, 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 yaron fa ya mutu. Yaron sai komawa shuɗi yake.
Ya ne adadin allurar da ka mata? Ka auna gudun jininta?
A'a likita.
Abin da ya zama ka'ida.
To yanzu yaushe kanina zai zo?
Zai zo ba daɗewa. Zai zo.
A cikin kanta tana sauraron komi. Ka sa ido a kan shi na tsawon rabin sa'a. Idan ba wani abin da ya sauya, ka gaya musu cewa tun a ciki ya mutu.
To me zan ce ya jawo hakan?
Hypertensive intracardial bleeding. Kaga kenan za a iya samun farfadiya. Kai, to, to, to. Maza maza ɗauke jaririn. Wayo, kai, ba dai. Ina Kasi, yana ina?
Kuma ban sani ba.
Ina Kasi? Ka tsaya na sai Kasi ya zo. Kaji. Kasi, Kasi!
Ina so na ga mama yanzu.
A baka biskit, kana so ka ci biskit?
A ni ba so nake na ga mama. Ashu!
Kai!
Ashu!
Kai, Maran! Ina za ka je Maran, zo mana! Dala ku yi haƙuri. Ashu! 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 Likita! Ashu!
Lamarin nan ba gaskiya mai gida. Waɗannan yaudaran masu kai. Wannan ta zama mutuwa ta ƙarshe da za a yi a wannan asibiti. Mutuwa ta ta zama ta ƙarshe.
Za ki ce haka? Ashu!